Abin da zan gayi, gaskiyar lamari muna cikin hali na kunci, saboda mun ɗau kwana 4 a nan gurin, a nan bakin rawul na Katsina, bakin bariki. Sakamakon a tsaida mu inda ya kamata a tsaida mu, mun tsaya a nan bakin rawul na Katsina, mu mu je a Jibiya ma ba inda muke tunanin za mu je. An tsaida mu a nan bakin Katsina kwana 4 a yau. To ba mu san ma me ake nufi da mu ba. Yau kwanan mu 4 a nan gurin, kuma ba wani magana mai daɗi wadda za mu ɗan ji, mu ɗan ji sanyi-sanyi a cikin ranmu. Yau tsawon kwana 4 kenan.
Su waye suka tsaida ku?
Kwastan ne. Kwastan ne suka tsaida mu. Har mun ɗauki mota ma lokacin wanda suke mana fito sun ce mu je mu bi hanya mu je lafiya lau. To mun bi hanya mun je mun ƙarasa wajen kwastan ɗin, suka ce mana babu hanya.
To yanzu ya kayan da kuka ɗauko ba matsala?
Kaya akwai matsala mana, saboda akwai wanda mun ɗauko garin rogo duk ya sha ruwa ya jika, yau tsawon kwana 4. Gashi suna kira mu masu kayan, mu kuma ba mu da halin da za mu tafi da su. Kuma ga mu, mu ma kan muna cikin kunci, saboda babu daɗi ka ɗauko kayan mutum tsawon kwana 4 a hanya, an zo an tsare ka, yana can yana kiran ka, kai kuma ba daman ka kai mashi kaya. Shi ga shi kasuwa ce yake da shi, shi ma yana cikin wannan. To shi yasa mu ma muna cikin damuwa gaskiya sosai.
Ina ne ainihi za ku kai kaya?
A Jibiya muke, kuma Jibiya za mu je.
To wani kira gare ku yanzu ga gwamnati?
To mu muna neman su taimaka mana domin Allah, saboda mu ko ba yau ba, duk idan muka zo nan Katsina muna shiga cikin wannan yanayin. Maimakon idan boda za a tare, to a je bakin Magama, shine boda. Nan muna bakin rawul Katsina. Bai kamata in ma za a tare boda ba, a ce a tare a bakin rawul na cikin garin Katsina nan, saboda idan za a tare mu, to kamata a ce an tare mu a cikin garin Magama, inda can ne boda take. Nan Katsina babu boda. A cikin garin Katsina babu boda.
Mu abin da muke so tsakanin Nijar da Najeriya a samu da za a zanna lahiya. Saboda tun yanzu mu mun shiga cikin ukuba akan wannan abubuwa da muke cikin su. Muke ukuba yanzu ka ga wake nan mun loda. Bayan mun loda waken nan, tun rana ta yau muka loda shi. Kuma kaiwa muke a yi mu balas, mu ba da wani a ba mu kuɗi ko mu sake ba da wani. Wannan abu ya zo ya gagare mu, ga mu nan mun tura yaran mu sun tai kudu sun sawo masara ɗanya. Amma daga can sun bugo mu sun ce an ce Katsina an tare, ba zuwa Jibiya. To saboda haka mun ce a saida ta daga can. Jiya mun tura sun tai Kano sun sawo gyaɗa, suna kawowa rawun sojoji suka maida su. To da suka maida su sai muka ce a maida ta Kano, tunda abun bai yi da ɓaci ba, a samu a saida ta. Saboda haka mu abin da muke ba gwamnatin Najeriya sha da Jibiya Local Government da Katsina State, a'a, a san yadda za a yi sasanci, saboda dama muna cikin ukuba.
Maganar da aya ce.
Assalamu alaikum. Alal haƙiƙa, ai shi tun da aka samu wannan rikici, to mun samu matsaloli wanda takuruwa ce ga ta nan an same ta. Kuma mu kanmu wannan abubuwan ya dame mu saboda ba ma jin daɗi irin abubuwan da ke faruwa. Saboda mu da Nijar uwa ɗaya uba ɗaya muke, muna maƙwabtaka da juna, akwai auratayya, akwai kasuwanci, akwai hulɗoɗi daban-daban da yawa wanda Allah kaɗai san iyakarsu. Saboda haka shi wannan abin mu gaskiya ba ma jin daɗin shi ko musƙala zarratin. Saboda al'amari ne wanda zai kawo tsinkewa al'amura ga addinin mu ɗaya, ga Hausan mu ɗaya, duka al'adun mu ɗaya. Idan aka ce mun samu matsala akan wani abun, to za mu damu ƙwarai da gaske, kuma ana cikin damuwa akan wannan al'amari da ya faru. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kawo mu sauƙin wannan al'amura, domin ba mu san shi, ba mu jin
Ya wannan tirka-tirka da ke tsakanin Najeriya da Nijar ya shafi sana'arka a nan Jibiya?
To.
A gaskiya wannan al'amari da ya faru mun samu nakasu da dama. Saboda na ɗaya dai ai sai mota ta je ta dawo muke samun wani abu, motoci tsaye-tsaye suke ba su murgina. Kan nan hudda ta kasuwanci sau ƙarfe babu, su ma ba su tsaya. Kan nan harkar tsaro ita ma tana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara takura mana cikin lokal government ɗin Jibiya, saboda ba kwanciyar hankali.
Yaya matsalar tsaron take?
Matsalar tsaro yanzu to yanzu dai mutane har yanzu suna zo suna mu ɗauki ɗaya ɗaya cikin gari suna tafiya. Kuma harkar tsaron nan ba a zuwa a same su inda suke, sai su su zo same mu. Kanan da an kora su kamar tumaki an dawo, kuma gobe dawowa za su yi. Abin da ya kici ya ki canyewa. Wannan ba ƙaramin matsala ba ce gare mu Jibiya local government.
To wani kira gare ku?
Muna kira gwamnati dan Allah da Annabi ta dubi abin da ke takura mana ya mana magani, mana maganin shi. Su dubi girman Allah su tausaya ma arewacin nan. Saboda yanzu ga wannan hitina ta taso ta tsakanin Nijar da Najeriya. Ita ma ta ƙara samun nakasu ga dukkan abubuwan da muke tafiya da su. Ba kasuwanci, ba transport, duk babu su. Kannan aikinmu na mechanic ba ya sha. Kaga kenan da haka muna kai kukan mu ga gwamnati dan Allah da Annabi a taimaka mana cikin wannan abubuwa, Allah ya taimaka mana a samu sauƙin wannan abu, a yi mana maganinsa.